Voilà. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ga Tonton Bizo. Kamar yadda kuka sani, shahararren ɗan jaridan nan mai fira da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, ga su yau a bakin mararrabar Tchirozérine, inda ya shaida wa cewa sun biyo hanya sun ga yadda hanyar nan take. Muna nan muna ci gaba da jiran shugaban ƙasa. Tonton, ko me za ku ci dangane da hanyar Arlit Agadez wadda kuka gani a wannan rana?
Hanya mu ne muka ga kat, saboda da muka biyo ramu da menene, wani wurin ma sai mun sabka daga kwalta ɗin a ratsa a dawa. Mun ga mota ta lalace a hanya, mun haɗu da masu motoci, direbobi sun yi koke ƙwarai game da wannan. Kai dai abu sai dai mu ce Faransa ta cuce mu. Shekara fiye da 50 yau suke cin arzikin wannan hanyar, su kwashi ƙarhen uranium su je da shi a can su yi wutar lantarki, su su yi amfani, mu muna nan cikin duhu.
Masha Allah.
Ba su gyara hanyar ba, ba mu da lantarkin, kai dai sai dai mu ce Allah ya isa ma kawai.
To kun dai yadda abin da Tonton Bizo ya ce dangane da wannan hanya, kusan shekara 60 zuwa 50 ƙasar Faransa tana kwashe dukiyar ƙasar Nijar tana zuwa ƙasar ta tana wadata ta. Dan wuraren kuma ƙasar Nijar wasu wurare ma ba mu da wuta, hanyar kirki ma ba mu da, kuma inda ake hiddo wannan uranium nan ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ce sai ya je ya ga yadda ake gudanar da wannan aiki. Don haka ba za su tsaya haka ba. Tonton Bizo kuma suna tare da shugaban ƙasa, za su ga yadda ƙasar jihar Agadez take inda ake hiddo dukiyar jamhuriyar Nijar. Haka za su isa babban birnin Arlit ɗin, za su gani Arlit tana cikin wani mawuyacin hali. Jiya ma a jawabin shugaban ƙasa da ya gudanar a hilin kokowa na jihar Agadez ya gudanar da wannan bayani. Tonton Bizo, me za ku ƙara cewa dangane da wannan batu?
Ai duk bayanin da ya kamata shugaban ƙasa ya yi akan wannan jiha, akan ma Nijar baki ɗaya, abubuwan da ya kamata a ce an yi na kawo gyara, saboda ita wannan sabuwar tahiya tamu ta sake gina Nijar akan sabon tafarki, kamar yadda shugaban ƙasa yake nazari ko kuma yake hange ya ɗau alƙawali, abu ne wanda yana buƙatar gudunmawar 'yan ƙasa baki ɗaya, kowa ya kama a samu cikakken tsaro, sannan a mai da hankali wajen aiki na ci gaba kamar ire-iren ayyuka na gyaran hanyoyi, wannan kula da ƙoshin lahiya, makaranta da sauransu. Kuma muna fatan dama wannan shine babban makasudin da yasa shugaban ƙasa ya taso da kansa ya zo ya gane ma idonsa, ba wai a bashi labari. Ya zo ya gane ma idonsa, ya gana da al'umma, su miƙa masa koken kai tsaye, ba sai ya bi ta hannun wani ba. Wannan kuma alhamdulillah, bisa dukkan alamu abu ne wanda ya samu karɓuwa ga talakawa. Gashi nan muna gani al'umma ko ina fara'a suke, sun hito gaba ɗaya suna so su ga shugaban ƙasa kuma su gana da shi, su tattauna da shi.
To Tonton, me za ku cewa dangane da mutanen da suke cewa shugaban ƙasa har yau tun da ya hau mulki bai fito ba, ba su san da lokaci ba ne? Gashi shugaban ƙasa ya fito ya karya duk wani tarihin shugaba, tunda ba a taɓa samun shugaba ba, ko da an samu mu matasa ba mu gani ba lokacin da shugaban ƙasa ya yi irin wannan zagaye, wani shugaban ƙasa bana Janar Abdurrahman Tchiani.
To su zo su gani mana tun daga Yamai zo kenan. Ai duk wanda ya ga abin da ya faru ya san da wancan tatsuniya ce kawai.
Eh gaskiya, mun gode Tonton Bizo, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum, wani malami ne muke tare da shi a yanzu haka?
Muhammad Agali ne.
Muhammad Agali, ga muna a mararrabar Ciro, daga hanyar da ta taso daga Agadez za ta wucewa Arlit, muna mararrabar Ciro ne za mu tarban shugaban ƙasa zai shiga cikin garinmu na Tchirozérine. Kun zo tarban shugaban ƙasa ne a wannan wuri tare da tawagar ku?
Tabbata haka nan ne, gaskiya mu mun ji daɗi ƙwarai tunda aka yi hanyar nan babu president kin da ya tako ta daga Niamey sai nan garinmu. Gaskiya abun jin daɗi ne, mun mema mu ce insha Allah Allah ba shi sa'a, muna tare da shi, Allah kama mana a gina kasa wannan, a gina hanya wannan dan talakawa su ji daɗi.
Masha Allah, ga yanan dai al'umma sun fito daga ko'ina, ba a bar babba da yaro da ƙarami ba. Al'umma na ko'ina sun fito, sun zo daga wasu gari domin tarban shugaban ƙasa. Lokacin da shugaban ƙasa ya hau akan mulki na, akwai wasu 'yan adawa suna cewa shugaban ƙasa tun da ya hau mulki bai yi ziyarar jihohi ba da garuruwa domin ganin shugaban ƙasa. To a yau gashi shugaban ƙasa ya iso, me za ku cewa, wani fata gare ku dangane da wannan ziyara da shugaban ƙasa yake a cikin ƙasar Nijar gaba ɗaya?
Wannan mu masu magana magana wannan ba mu sauraren su. Shi president program ne gare shi. Yadda ya ce, ka san masala ko masala bisan masala. Lokacin da yake zamne Yamen nan ba zama ba ne yake. Masaloli ne yake riƙe da na tare kasa, na defense ne. Yanzu da abu ya samu dama shine ya sa ya tako Niger sai da ya zo nan. Kenan wannan abu gaskiya mutane sun ji daɗin shi.
Kuma ga mu nan yau ya tabbata ko ina lahiya lau ne, zaman lahiya ne. Alhamdulillah, za mu cewa Allah ba shi sa'a, Allah ba Nijeriya duka sa'a, kasan nan ta ci gaba.
Masha Allah, muna godiya. Kamar yadda kuka ji dai nan wuraren, mutane ne sun fito ɗumbin sunan sun domin tarban shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda wasu suke cewa shugaban ƙasa bai samu damar fitowa ba tun daga lokacin nan, kamar yadda abokina ɗan uwana ya faɗi cewa lalle dama ce bai samu ba a lokacin da aka yi juyin mulki, ba yiwuwa shugaban ƙasa ya fito ya yi yawo, duba da cewa akwai barazanar cewa za a kawo mana hari a cikin ƙasa, dole ne su tabbatar da tsaro. Yanzu kuma da hankali ya kwanta aka tabbatar da tsaro cikin jamhuriyar Nijar, gashi shugaban ƙasar tun daga babban birnin Niamey ya taso, ya zo Doso, ya zo Tawa, ya zo Agadez, yanzu gashi a jihar Mararraba Ciro zai wucewa Arlit, kuma daga Arlit zai yi Zandar, zai yi sauran jihohi duka gaba ɗaya a cikin jamhuriyar Nijar. Muna godiya shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, al'ummar Ciro suna jiran isowarka. Mun gode. Assalamu alaikum, President na Comité de Soutien Tchirozérine. Yau ga mu a Mararraba Ciro inda za mu tarban shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Me za ku ce dangane da ziyarar da shugaban ƙasa zai kawo a cikin garinmu? Comité de Soutien suna daga cikin kwamitan da suka ba shugaban ƙasa goyon baya tun daga lokacin da aka gudanar da juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Yau ga mu a babban Mararraba Ciro inda za mu tarban shugaban ƙasa. Me za ku ce dangane da zuwan shugaban ƙasa a cikin wannan gari namu?
Bismillah Rahman rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Gaskiya mu yau sallah ce a garin Tchirozérine. Vraiment mu 'yan comité de soutien, ina shaida mutane cewa da tun le 26 juillet muke tsaye bisa wannan combat derrière le président du CNSP avec les membres du CNSP har yau. Donc ba mu yi ƙasa ga gwiwa ba. Muna tare da Sani, muna tare da CNSP, muna tare da ƙasa. Donc a yau mu haɗu guri mu tarbi Son Excellence le Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Kamar sallah ce, muna yi ma Allah godiya, muna yi ma Tchiani godiya da duk taugashi. Muna fata wannan tsayawa da muka yi, Allah mai girma da ɗaukaka yadda ya tara mana lahiya, duka mutanen Tchirozérine sun fito maza da mata, Allah shi mai da kowa gidan shi lahiya. Kuma Excellence son le président de la République, muna fata yadda ya taho ta ga Allah ya sa ya dato lahiya, Allah ya mai da shi lahiya. Godiya ta musamman ga 'yan membre du comité de soutien wanda suke tsaye maza da mata tun le 26 bisa goyon bayan wannan taya ta incin ƙasa. Parce que mu mun yi iman da cewa da Son Excellence le Général d'Armée Abdurrahman Tchiani souveraineté yake son ƙasa ga ta samu. Menene souveraineté? Kamar inci na ɗan Niger ya samu inci abinda da ya yi manke. Don samun Abdurrahman Tchiani a wanga lokaci kai sai dai godiya, alhamdulillah.
To, President, me za ku cewa dangane da batun da wasu makiya ƙasar Nijar wanda suke cewa tun da aka gudanar da juyin mulki shugaban ƙasa bai kawo ziyara a cikin kowace jiha ba? Yanzu kuma me za ku cewa dangane da wannan ziyarar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ce zai taso tun daga babban birnin Niamey, kuma zai yi wannan tafiya ne cikin motoci, ba zai shiga jirgin sama ba? Kowa ya san dai shugaban ƙasa yana da bubuwar in shiga jirgi duk inda yake so, amma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya zaɓi cewa shi cikin motoci zai tahowa domin ya ga yadda hanyoyin ƙasar Nijar suke, zai yi ziyarar ƙasar Nijar gaba ɗaya duka jihohin ga guda takwas. Me kuke iya cewa dangane da wannan al'amari?
To gaskiya jinjina ta musamman. A Niger ba a taɓa samu ba shugaban ƙasa wanda ya ɗauko mota daga mai ya ce zai yawo ya ga talaka, contact direct, ya taka hanya, ya hau hanya, ya ji abin da mutane suke ji, ya ga mutane. Wannan sai abu ne na farko. Don babu abin da ke da kyau yau a ce shugaba abin da Tchiani yake yi, ya yi contact da mutane, ya ji, ya ga mutane, ya ji abin da suke ciki. Ba mu ga abin da ya wuce haka ba. Kuma yana ƙara so da ƙamna da tsakanin shi da mutane. Kamar mutane ma wanda ke wani gashi gashi yau ya dawo gaskiya. Paske yau mutanen ga diba kowa ya fito yana murna. Ba wanda an ka ba kuɗi. Wanga abu kamar ƙasa ce ake ma. Don kenan duka abin da za ka yi saboda ƙasa ka kenan mutane sai mu gode ma Allah.
To masha Allah. President shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani wani mutum ne mai saurin shiga ran mutane. Ina cikin wanda suka dai tarbo shugaban ƙasa daga nan har Agadez har bakin Amatattal, inda gwamnan jihar Tawa ya rako shugaban ƙasa sai da ya kawo shi bakin iyaka Tawa da Agadez. Daga nan ne gubernar ya amshe shi. Na ga irin mutanen da suka fito tarban shugaban ƙasa tun ƙarfe 6 har zuwa ƙarfe 8 ya iso jihar Agadez. Yanzu kuma mutane suna ci gaba da bin shi. Gashi yau kuma mu ma muna tarban shi a bakin garin Tchirozérine, inda zai shiga Tchirozérine ya kai ziyara a babbar ma'aikatan nan wadda aka fi sani da Sonichar, wadda take gudanar da ma'aikatarta akan wutar lantarki.
Kuna da ƙarin bayani na cewa wannan ziyara da zai kai a cikin garin Tchirozérine, kuma me kuke fatan ganin cewa ya an samu sauyi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a ƙasar Nijar?
Gaskiya mu sai mu ce tun le 26 juillet 2023 muke cikin sauyi, paske yau in mutum ya shiga Tchirozérine, arrivée ɗin CNSP, mutum ko da ido guda shiga shi, ka tai kai diba ka gani, da ba mu da tasha Tchirozérine, yau akwai tasha, mutane sun samu sun sa an yi tasha, ade ya yi tasha, garin Tchirozérine mutane suna gudanar da harkokin su, don sai godiya.
To masha
Allah ya kawo shi lahiya, Ubangiji Allah ya tai lahiya.
To masha Allah, muna godiya. Muna ga dukkan alamu ga shugaban ƙasa nan ya iso a babban wannan wuri wajen tarban shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Merci, ku ci gaba da bibiyan mu, za ku ga wannan abu.